أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Dangane da idi da yake fuskanto mu, idin ƙaramar sallah Hausa suke cewa, ko kuma da Larabci a ce Idul Fitri, wato dai idin da aka ƙare azumi kuma za a je a yi sallah a bayan gari a dawo. Wannan rana ita ce cikar watan Ramadan. To a wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya farlanta mana wasu abubuwa a wannan rana, wanda yana daga cikinsu zakatul fitri, wato shine muke cewa da Hausa zakkar kono. Kusan munan ƙasa Hausa, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya farlanta ta sa'an nemin tamrin, sa'i ɗaya na dabino ko sa'i ɗaya na sha'ir. Shi sa'i ɗaya ɗin nan shine kwatankwacin girgijen tiya. To amma munan ƙasa Hausa dabino baƙo ne, kuma zabibi baƙo ne, sha'ir baƙo ne, babu su. Abin da muke da akwai a nan shine gero, dawa, masara. Shi ku ana fidda ta ne daman daga abinci wanda ya fi rinjaye abincin mutanen gari. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana fiddawa kan shi, ya fiddawa iyalin shi, ya fiddawa duk wanda ci da shi ya hau kan shi. Kuma malamai sun tabbatar cewa duk yaron da aka haifa, ko da da daddaren sallah ne, to da safe in za a fidda wannan kono, to shi ba a fidda a bashi, ma'ana a fidda mai. Ana wazza'a ta ne ga mutanen da ba su da abincin sallah, su ne fakirai, kamar yadda Alkur'ani ya tabbatar: inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin. To yawanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa a fidda ta, a ba da ta kafin a tafi idi. Shi dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana fidda ta idan gari ya waye, rana ta fito kwatankwacin kamar tsawon baka, wato kamar mita 1. Idan rana ta ɗauko kafin ya tafi idi, to sai ya fidda ya ba da. Amma akwai daga cikin sahabban manzo Allah wanda ana musu shaida ilimi, kamar Abdullahi Ibn Umar, yana fiddawa kafin sallah da kwana 2. To wannan shine mazhabar Imamu Malik. Sai suka ɗauki wannan hukunci na Sayyidina Abdullahi Ibn Umar cewa a iya fidda zakatul fitri kafin sallah da kwana 1 ko kwana 2. Manufarta manufa biyu ce. Akwai manufarta wurin wanda ake so a ba, akwai manufarta kuma wurin wanda ake so ya fidda. Manufar zakatul fitr ga wanda zai fidda ta shine ana son azuminka ya zama an mai faci. Kana azumi ka yi da wani, ana so wannan yi da kai da mutane Allah ya cike ma gurbin ka a tambaye ka wannan. Kana yin azumi, ƙila kana da iyali, ka kusance su, ba kusanta waccan ta aure ba, amma dai ka ɗan yi abin da ya ɗan yi zurfi. Ana so kuma wannan ka a tambaye ka wannan ya zama ka je wa Allah saliman, azuminka ya je kubutacce. Watakila kana yin azumi ka yi jinkirin sallah ko ka yi wasu abubuwa wanda duk mai azumi ba a so ya yi su. To idan gari ya waye ka fidda zakka fidda kai, to ita za ta zama jabari ga wannan azumin naka, ma'ana ɗoruwar karaya. Duk inda aka samu karaya a azumin ɗan adam, to zakka fidda kai ita take ɗora shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi azumi ana rataye shi kamar yadda ake rataye jika, ba za a amsa ba sai an fidda zakatul fitri. Amma wannan ba yana nuna ba mutum zai je ranar alkiyama ba ya da azumi. Ana nuna dai mahimmancin zakatul fitr din ne. Da mutum zai yi azumi cikakke na Ramadana, ranar sallah ta zo baya da abin da zai fidda, to Ana bin shi a mazhabar Imam Malik, ana bin shi har shekara ta dawo, ladda Allah ya bashi ya ba da. To da shekarar za ta dawo kuma babu, to shikenan an yafe mai. Saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa a cikin Alkur'ani mai girma: la yukallifullahu nafsa illa wus'aha. Allah baya ɗorawa rai wani abu sai abin da yake da iko. Don haka zakatul fitri a bisa zance mafi inganci tana zama mustahabbi saura kwana 2 idi, kuma tana zama wajibi bayan hudawa alfijir da faifayewar gari maɗaukaki kafin a tafi idi. Ta fi kyau, ta fi inganci, saboda manzan Allah sallallahu alaihi sallama a wannan lokacin ya ba da ta. Idan mutum gari ya waye, abin da zai fara yi zakatul fitri, zai fiddawa kanshi, zai fiddawa matar shi, zai fiddawa ɗan shi, zai fiddawa baran shi, zai fiddawa duk wanda ci da shi yake ƙalƙashin shi. Babu makawa ka fiddawa kanka, ka fiddawa duk wanda ci da shi yake ƙalƙashinka. Sannan ana ba da ta ga wanda ba su da shi. Wanda ba su da shi ɗin nan shine wanda ya fi buƙata, buƙata shi tafi tsanani, to shine ake fara sawa a farko, sannan lamba ta biyu ta biyo baya, har lamba ko nawa za a kai. In ya zamanto gari ga baki ɗayansu fakirai ne, to sai ka fara da wanda ya fi kusa da kai, saboda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ibda'a bi man ta'ul, ka fara da makusancinka. Wa ya fi kowa kusa da kai? Wanda ya fi kowa kusa da kai matarka. To ita wannan matar taka ai ita kuma tana ƙarƙashin cidawarka. Saboda haka in ka fidda zakatul fitri ba ita zaka ba ba, saboda ita ma fidda mata zaka yi. Malamai suka ce sai dai a cikin matsala guda ɗaya. Mutum ne ya tashi sa'i ɗaya talgare shi, ba ya da mallakin komi sai wannan sa'in. To in ya fidda sai ya ba matar shi sadaka, ita ma kuma in ta fidda sai ta ba babban ɗanta sadaka, shi ma idan ya fidda sai ba na ƙasa da shi sadaka, har a fidda duka gidan. In an je ƙarshe sai a fidda wannan sa'in ɗaya daga gida, kuma duka Allah ya karɓa. Allah ya yi wannan rangwamen ne, yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Allah sauƙi yake nufi ba tsanantawa ba. Amma idan mai gida kuma yana da sa'i adadin iyalin shi, adadin wanda yake cidawa, uwa da uba suna shigowa in ba su da shi, ‘ya'ya suna shiga a cikin wanda mai gida zai fidda mai in ba su da shi. In ya zamanto ɗanka ya yi ƙarfi, kai ma ka yi ƙarfi, iyayenka suna da ƙarfi, to iyakar huruminka za ka fitarwa. Abin da nake nufi a nan wurin shine mutum ne ya kai shekara kamar 60-70 a duniya, yana da manyan 'ya'ya, suna da wadata, suna da aure. To manyan 'ya'yan shi ya ga dama ya fidda musu saboda karamci, ya ga dama ya ba su dama su fidda a gidajensu. Haka mutum ne yake da uba mai ƙarfi, uban baya da buƙatar ɗan sai ya taimake shi. To in ya ce baba a bari in fitar, ya yi. Idan kuma shi uban ya ce a ɗan kai bari na fidda ma, shi ma ya yi. Sannan ita zakatul fitri wani abu ne wanda manzo Allah yake cewa ku ba su su ma ya zamanto yau suna da abinci, ba sai sun miƙa hannunsu zuwa ga kowa ba. Don haka aka fi son abin da da za a kyautata, da sai a ba da abin da in an ba da shi nan take zai iya zama abinci, kamar shinkafa. Amma wannan ba wajibi ba ne, saboda ita shinkafa ta yi hai, ta tafi sama. Gero shine tsaka-tsakiya, dawa ita ce tsaka-tsakiya. Mai akwai zai iya ba da dawa, mara shi ma zai iya ba da dawa, zai iya ba da gero. To shi ya sanya ake ɗaukan matsakaici. Amma idan mutum na da wadata sai ya ɗau shinkafar ya ba da ta, to kuma wannan ya kyautata, wanda ya kyautata shi kuma Allah zai kyautata mai. Idan ya zamanto ranar idi ta yi, ba ka da iko ka fitar da wannan zakar, to in ka je ka dawo daga idi ka fidda. Idan ka dawo daga idi sai ka iske makwabcinka ya fidda ya kawo ma, to kai ma ka ɗauka daga cikin abin da makwabcin ya ba da ka fidda. Wannan har yanzu zakka ta yi.
A mazhaba Hanabila suka ce idan magariba ta yi, to zaɓaɓɓen lokacin zakatul fitr ya fita. Amma a mazhabanmu ta Imam Malik, su kuma sai suka ce zakatul fitri ba ta zama ba, ta faɗi akan mutum har shekara ta dawo. Don haka kwaɗaitarwa ce dai malamai suke yi, amma shi dai manza Allah sallallahu alaihi sallama ya fidda ta sallah da safe kafin ya tafi idi. Wannan shine mafi kankanta abin da za mu ambata. Yaya wasu sukan mana tambaya su ce a iya ba da kuɗi? To wannan tambayar tana bujurarwa sosai, musamman a ƙasashe mawadata, irin manya-manyan ƙasashen duniya. Za a ga cewa kuɗi ne kaɗai suke tasrifi yanzu, abincin kama an wuce shi. To wannan ya halitta. Yadda ake yi kuwa shine sai a ƙiyasta nawa ne kuɗin tiya ɗaya. Tiya ɗaya ɗin nan mu a nan ₦500 ne. ₦500, saboda shi kono bai da cika tiya ba, girgijen tiya ne. To tiya ɗin ana sayan ta 600, 500, ta hau ta sauka. To sai a ɗauki 500 ɗin, saboda shi ma daman kono ɗin girgije ne. To idan ka ɗauki ₦500 ka bada da niyyar zakatul fitr ga duk mutum ɗaya a gidanka, wannan yayi, saboda malaman wannan zamanin wanda suka zo a wannan zamanin ba wa'incan ba sun ba da wannan fatawar. Kafin wannan fatawar baya halatta a ba da wani abu ba abinci ba. Abincin nan galibin abincin mutanen gari. In an ce galibin abincin mutanen gari, wani zai ce a iya ba da rogo, ko a iya ba da doya, ko a iya ba da kwaki. To wannan istilahi ya an yarda a bada daga cikin wa'annan mawunkura ƙasa, saboda in babu abinci suna zama abinci. Sai a ƙiyasta abin da yake daidai ƙimar wancan awo na kono, wato kuɗin za a lissafa. Idan aka lissafa cewa in za a sai kwaki wanda yake daidai kuɗin gero, to kwakin ₦500 kenan, saboda doya ba za ta aunu ba a zuba ta a mazubi ta girgije, rogo ba zai aunu ba a zuba shi a mazubi ya girgije, amma kwaki yana iya aunuwa. To duk abin da ba zai aunu ba sai a kiyasta da kima kuɗin shi, sai a bada kamar haka nan a matsayin zakatul fitri. Manzo Allah ya yarda a fidda da dabino, ya yarda a fidda da alkama, ya yarda a fidda da sha'ir, ya yarda a fidda da dabino, har ma zabibi, wato inabi busasshe. To wannan duka manzo Allah ya yi izini a fidda tare da su. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ya yalwata mutum, to shi ba ya yalwata, wato ka fidda gaba ɗayan na in gidanka, kuma in ka ga talakawan da suke gefe, to su kuma ka musu sadaka ta taɗawu'i, wato ka bada ba dan fidda zakatul fitr ba, sai dan sadaka ta taɗawu'i. Wanda ya kyautata, Allah zai kyautata mai. Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku kyautata, Allah yana son mutane masu kyautatawa. Tambayoyi sukan zo akan cewa mutum ne ya fidda zakar fidda kai, bai kai gaba da ta ba, sai wani abu ya zo ya halakar da wannan zakar fidda kai ɗin. Yaya abu yake a kan shi? Misali, gobara ce ta samu mutum bayan ya fidda zakai ya ajiye bai bada ba, sai gobara ta same shi. Malamai suka ce to abin da za a duba a nan wurin shine yaushe ne ya fidda zakar ya ajiye, kuma wane sakaci ne ya sanya bai bada ta ba. Idan sakaci ne wanda shari'a za ta amsa, shikenan zakka ta faɗi a kan shi. Wanda shari'a take amsa shine mutum ne ya tashi za a idi, sai ya fitar da zakar da kai ya ajiye, sai ya ba da umarni ga yaran shi su ɗauka su kai wani wuri. Ya fita ya tafi idi, a ran shi yana da tabbacin an kai. Da ya dawo sai iske ba a kai ba, wani abu ya faru hada wannan gero ya halaka. To shi wannan ya fita a wajen Allah. Amma mutum ne yana da ikon fiddawa da safe, ga geron shi a ajiye, Ga dawa shi a ajiye, ga shinkafa shi a ajiye, yana da ikon fidda, sai kawai wani sakaci ya sanya ya ce bara sai ya je idi ya dawo sai ya fidda. To wannan kaga sakacin daga wurin shi ya fito, to sai a neme shi da cewa ya maimaita wata, saboda shi Allah Tabaraka wa Ta'ala karimi ne, kuma ya ajiye wa komi lokaci. In ya ajiye wa abu lokaci sai baka yi shi akan lokaci ba, ramuwa tana kanka. Idan ya ajiye wa abu lokaci sai kai abin akan lokaci kuma baka kuskure ba, wani abu ya faru, to kuma Allah ya ɗauke maka. Da wannan ne wannan 'yan kalmomi nike roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ikon fidda zakar fidda kai, kuma ya ba mu ikon ba da ta ga wanda suka cancance ta. Kuma muna roƙon shi Allah ya kai mu ranar sallah lafiya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya wannan ƙasa tamu ta samu nutsuwa, ta samu kwanciyar hankali, ta samu daɗuwar arziki. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimaki shugabanninmu da waɗanda aka zaɓa da waɗanda aka naɗa da waɗanda suka gada, dukkansu Allah ya yi musu jagoranci. Mu kuma muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ikon yi musu biyayya. Allah ya amshi aikinmu, Allah ya yarda da lamuranmu, Allah ya ɗora mu akan abin da yake so ya yarda da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.